Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan ajin na English class in Hausa language, wanda ni Habibu Abdullah nake gabatar da shirye-shirye a ciki na Turanci. Inda insha Allahu yau za mu ɗora daga cikin ajin da muke da shi na English class. Inda insha Allahu a bidiyon mu da ya wuce na baya mun yi class akan two letters word. Ina ji mun yi two letters word kusan ya kai kashi uku ko biyu dai aƙalla in ba mu ce ba. To dalilin yin hakan shine yana da kyau a fahimci ya za a yi a haɗa two letters word, ba wai yawan yin darasussukan ba da yawa, a fahimci karatun yadda ya kamata. Domin darasi ne mai matuƙar muhimmanci inda har za mu je ya za a yi ka haɗa three letters word, four letters word, five letters word, da ya za a yi ka making sentence ta ba da ma'ana yadda ya kamata. To kamar yadda da kuke gani, yau ma gashi topic ɗin namu two letters word ne. Two letters word. Ma'ana harfuka ko kuma gaba da ake haɗawa mai ɗauke da harafi guda biyu. Kamar yadda muka yi bayani a darasin baya cewa shi dai in za ka yi magana da yaren Turanci, dole sai ka san su kansu jimlolin Turancin, su ne guda 26, daga ciki akwai wasla guda biyar. To daga ciki ne ake haɗa wannan su kansu two letters word ɗin. Ga misali, wannan two letters word ce, A da M. Kaga wannan vowel ce, wannan consonant ce, ma'ana wannan wasali ce, wannan baƙi ce, wannan wasali ce, wannan baƙi ce. To dole sai ka san su waɗannan alphabet ɗin a Turanci. Za mu fara da misali na farko, I am on. Misali kamar za ka ce I am on, ina ciki. I am on, ya ina ciki. On I go, ko kuma zan tafi. Sentence ne inda ake so a yi making na English. I am on, ya ina ciki. On I go, ina cikin amma na tafi. On I go, ko kuma ina cikin na tafi. That is two letters word, A da M. Two letters word shine aka yi amfani da shi ba da sentence. Wannan ma two letters word, kamar yadda wannan ma ya zama two letters word. I am on. An yi using two letters word ne. Za a iya haɗa wata sentence da mai three letters word. Duk za mu zo kansu sannu a hankali. Sai misali na biyu, I am up. I am up. Ma'ana ina sama ko kuma na yi sama. I am up. Two letters word. I am, two letters word. A da M two letters word. U da P two letters word. Ce I am up. Nan kuma off I go. Sama zan tafi. Misali kamar kana ƙasan bene haka. To in za ka je sama, up I go. Sama zan je. Ko kuma kana kan tabarma, sai za ka tashi ka koma kan benci ko kan kujera. Off I go. Up I go. It makes sentence using two letters word. Sai misali na uku, I go on. Zan tafi. I go on. Zan tafi. G da O is two letters word using consonant and vowel. Wasali da kuma baƙi. O N. O is a vowel. N is a consonant. Two letters word, it makes sentence. I go up. Na je sama. I go up. I go up. Using two letters word. Sai misali na huɗu. If I is a vowel, F is a consonant. Two letters word. If I go up. Idan na je sama ko kuma in na hau sama. If I go up. It make a sentence. If I go up. Idan na je sama. I go on. I go on. Using two letters word. I go on. Na je, na tafi. I go on. Na tafi.
Using two letters word is very simple. If you listen, you can understand as easy as you can. Is he to go on? Is I S. He H E T T O to G O. Is he to go on? Shi ne ya tafi? Is he to go on? Shi ne ya tafi? I S vowel consonant. H is a consonant. E is a vowel. T is a consonant. O is a vowel. G is a consonant. O is a vowel. O is a vowel. N is a consonant. And also this is a question mark, if you notice. Wasali, baƙi, baƙi, wasali. To dole sai an haɗa su. Shi yasa muke so mu nanata wannan two letters word ɗin kafin mu je three letters word. Da kanku za ku yi ko kuma da kanki za ki solving ɗin abun, za ki iya yin solving. And also the last one, number six. He is to go on. He is to go on. Ya tafi. He is to go on. H is a consonant. E is a vowel. I is a vowel. S is a consonant. And also this T is a consonant. And also this O is a vowel. I repeat again, you must use with the vowel and consonant if you want make a good sentence in English. If you can't understand how this you can solve the how do you make a two letters word or three letters word, you can't even make a good sentence in English. You have to be very, very careful with this before we move to next lesson where we go to use in letter three. And also dole ka fahimci cewa kalma guda biyu ko kuma abin da ake so ya ba da ma'ana dole sai an haɗa baƙi da harafi. Misali kamar yadda he ɗin nan, ma'ana shi, dole aka yi amfani da consonant, shine baƙi. H is a consonant, and also this E is a vowel, and also this is ɗin nan is a vowel, this I, and also this S is a consonant. To dole sai an haɗa. He is to go on, shi ne ya tafi ko kuma shi ne ya tafi gaba. Shi yasa da muke so mu maimaita ɗin nan. Akwai darasinmu na gaba wanda za mu yi kafin mu tafi three letters word, yeah, insha Allah. Thank you for the listening. You have free to ask and you have free to get more explanation if you don't understand very well. Kana da damar da zaki tambaya ko kina da damar da zaki tambaya akan wannan darasin dukkan abin da baki gane ba. Kamar yadda nake faɗa muku, akwai kalmomi da yawa masu two letters word. Misali kamar buy, ai ba mu amfani da buy ba a cikin waɗannan. Kaga two letters word ne ko? Misali akwai my, two letters word ne, duk ba mu amfani da ita ba. Akwai high, ba mu amfani da ita ba, two letters word ne. So it's a very simple. Even you can use this word to make a good sentence and send it to me. Thank you for the listening. Inshallah, we have to go to the next class. Thank you.